Barkanku da shigowa. Idan yau ne farkon shigowar ka wannan tasha tamu mai suna Daka Tsalle Top TV, muna buƙatar kai mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda za mu dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu da kuke bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka. Yau ma kamar kullum za mu yi muku bayani ne game da maza da suke da matsala. Matsala irin wadda take ta halitta ɓangaren saurin kawowa. Mafiya yawancin matasanmu da ke wannan zamani, ko in ce samarinmu na wannan zamani maza, suna fama da wannan matsala, ƙalubale wanda mutum da ya hau kan matarsa zai amfani da ita, ma'ana zai sadu da ita, wanda ake cewa da Hausa zai ci ta. Wani kafin ya kai ga cire wandonsa ko cire kayan shi, kawai sai pap pap pap, kawai mutum kaga ya kawo. Ita kuma yayin da ɗan adam namiji kawowa ta zo masa ya kawo, to in dai har ya kawo a wani lokacin, mafiya yawa gabansu sai ya kwanta, sai ya ƙanƙance, ya koma ya zama lagwai-lagwai. Ma'ana a daidai lokacin da namiji ya kawo ba zai iya komai ba, wani sha'awan matan ma zai ji ya fita daga ransa, saboda gaban nashi ya kwanta, ba shi da sauran jin wani kuzari ko karsashi ko sha'awa a wannan lokaci. To babban matsalar da take faruwa, akwai waɗanda larura ce ta sanyi, akwai waɗanda kuma larura ce ta halitta. Akwai maza da suke da ƙanƙanin al'aura, suke da ƙaramin gaba. Akwai maza da suke da saurin kawowa. ‘Yan uwana masu kallon mu da sauraron mu, idan za ku yarda da ni, a wannan zamani da muke ciki, mafi yawanci ‘yan matan da suke yanzu wanda ake aurar da su sun fi maza lafiya. Sun fi maza lafiya. Mafiya yawa maza, idan namiji zai sadu da matarsa, a lokacin da zai kawo, a lokacin ita kuma budurwar macen, a lokacin ma wata za ka ga a lokacin ne ma ta fara fita daga hayyacinta. A lokacin da namiji yake ƙoƙarin taɓa jikin mace, yake taɓa nononta, sumbatarta, shafar jikinta, a lokacin wani namijin a daidai wannan lokacin zai kawo. Wanda su kuma wata a daidai lokacin nan ma farawa ta yi, ba a magana kawowa, farawa ta yi, fara fita daga hayyacinta ta yi, ba magana ake ta kawowa ba. So masu kallon mu da sauraron mu da kuke bibiyar mu a wannan tasha tamu, bayanin da za mu yi muku yau shine ɓangarori guda biyu. Ɓangaren farko, waɗanda suke da larura sauran kawowa, gaban su ya ƙanƙance ya kwanta, masu matsalar sanyi, to za mu yi magana akan magani. Waɗanda kuma suke larura ce ta halitta, nan ma za mu yi bayani kashi biyu: magani na ɗaya ɓangare, ɗaya ɓangaren kuma neman mafita. Idan na ce neman mafita, ina magana akan me? Yayin da ka auri mace, ya zama da cewa ta fi ƙarfinka, ma'ana kafin ta kawo kai ka kawo, babu kuma wata mace da za ta zauna ta ce za ta rayu da namijin da ta fi shi kuzari, ta fi shi ƙarfi, ƙarfin sha'awa. Idan ka ce za ka fiye neman maganin ƙarfin maza, ɗan uwa, za ka kashe kanka. A yanzu da kake ƙoƙarin sai ka sha maganin ƙarfin maza ka biya mata buƙatar ta, ka takure kanka da ƙarfi da yaji, ba yanzu abin zai zama maka matsala ba. Shekarunka na girma, yayin da aka ce ka fara girma 40, 50, 60, a lokacin ne za ka nemi kuzarinka na tabbatarwa cewa kai namiji ne ka rasa. Haka a wannan gaɓar ba daidai ba ne ba idan kana da wani larurar shan shaye-shayen maganin ƙarfin maza, illa ne sosai. Za mu dakata nan gurin, ‘yan uwa masu kallon da sauraron mu, za ku biyo mu a bayaninmu na gaba domin jin yadda za mu warware muku matsalolin da hanyar da za a ba magance matsalolin da suke faruwa da mazan a wani lokaci game da matsalar saurin kawowa, ma'ana saurin kwanciyar gindi.
Sumi ce kwance a kan gado tana mimmiƙe ƙafafuwa, tana kaiwa tana kawowa.
Daga kallon yanayin ta kasan gaba ɗayanta a rikice take, ba abin da take buƙata a daidai wannan lokacin irin ta ji namiji a kusa da ita. Hakan kuwa aka yi sa'a, daidai lokacin sai Yusuf ya kira ta a waya ya ce, "Sumi, kina ina?" Ce, "Yusuf, gani a ɗaki, in kana kusa don Allah ka ƙaraso." Ya ce, "To ai dama gurin ki na taho." Tana kwancen nan a daidai lokacin nan ba a ɗau lokuta ba sai ga Yusuf ya shigo ɗaki yana kallon ta, ta kalle shi, sai kowanne ya ji a ransa cewa ai abin da ke ransa shine a zuciyar ɗan uwansa. Bai wata wata ba kawai ya buɗe ƙofa ya mayar da ita kamar yadda ya buɗe, ya zura sakata. Ya tsalle sai faɗo kan gado kusa da ita inda take, yana faɗowa ya rungume ta. Ya ce, "Kin san me?" Ya ce, "A'a." Ce, "Wallahi kewarki nake yi. Dan direct ɗakin ki dama na taho." Ya ce, "Ni ma dai to gani nan na rasa me ke min daɗi, amma daga ganinka yanzu na san cewa a damuwa ta kaso 60 za ka tafi min da kaso 40." Ya rungume ta ya fara kissing ɗinta yana sumbatar ta, yana kissing ɗinta yana tsotson bakinta. Daidai lokacin da yake kankame da ita yana shashafa ta yana ƙara damƙe ta a cikin ƙirjin shi. Ya yi nasarar kwantar da ita a kan gadon da suke, ya hau bin cikinta ya dinga sumbatar ta yana kissing ɗinta yana shashafa jikinta. Riga ce mara nauyi a jikinta ya zare ta a cikin sauƙi ya ci gaba da shashafa jikinta, ya kai hannayensa zuwa ƙirjinta yana dumbular nonuwanta yana mammatsa su. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara fita daga yanayinta saboda yadda take alamun nishi, tana kai iska, tana busa, tana zuƙa. Cikin ƙanƙanin lokaci ta fara kiran "Daddy, daddy, wayyo wash." Shi ko mutumin ka ya ci gaba da kashe ta da hot romancing. Sai da ya tabbatar ta yi lukwai, ta fara alamar bleeding, sannan ya ƙara ƙara damtse, sai da ya tabbatar cewa ta kawo ta hanyar wannan romancing ɗin da yake mata. Dogon numfashin da ta ajiye ne ya tabbatar masa da haka, sai ya ƙyale ta ya koma ya rungume ta suka kwanta tsawon lokaci kuma sai ya kwaɓe kayan jikinsa. Za mu dakata nan gurin, ku biyo mu a bidiyon mu na gaba domin sauraron yadda ta kasance a cikin wannan labarin namu na Yusuf da Nusumi. Ku huta lafiya.